الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان محمدا عبده ورسوله. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Yanzu dare ne na Alhamis, 16 ga watan Zulhijja, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tana da 1441, daidai da 5 ga watan August shekara ta 2020. Muna masu godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ba mu iko muka dawo ci gaba da muhadara na goron sallah da muka yi ma 'yan uwa alkawari cewa za mu gabatar masu, a inda a jiya mun fara shimfiɗa da sharan fage dangane da ƙadiyya mai matukan mahimmancin gaske na abin da ya shafi zamantakewan aure a ƙarƙashin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, irin yadda ya kamata kuma ya dace ya wajaba a tsayu wajen kulawa da wannan ma'aikata, a kiyaye ta daga shiga cikin ruɗani da kuma tasgaro. Muna roƙon Allah madaukin sarki ya sa mana hannu a wannan muhadara ta biyu da za ta ci gaba a yanzu da izinin Allah. Kamar yadda muka yi bayani a wancan zama da ya gabata, akwai haƙoƙi da ya kamata mai gida ya kula da su dangane da abin da ya shafi matar shi ko kuma matan shi, da kuma wasu daga cikin haƙoƙin da ita macen aure ya zama wajibi ta kula da su ko kuma sauran mata dangane da abin da ya shafi haƙƙin mai gida. Kiyaye waɗannan haƙoƙi su ne za su taimaka wajen zamantakewa ya inganci. Sai da Aisha, Allah madaukin sarki ya ƙara mata yarda, ta yi mana bayanai dangane da irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a rayuwan shi na zamantakewan aure yake kula da haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki, sannan a lokaci ɗaya kuma yake kulawa da haƙƙin iyalin shi da kuma haƙƙin shi kan shi, ba tare da kowane ɗaya daga ciki ya samu matsala ba. Idan kun lura, akwai wasu samari da aka ba mu labarin su a cikin hadisi da suka zo suka bincike yanayin rayuwar annabi na cikin gida, a inda aka yi masu bayani dangane da ga yadda annabi yake gudanar da al'amura. To su sai suke ganin wannan abu kamar ya yi masu kaɗan. Wani ya ce azumi zai yi kullum, wani ya ce sallah zai yi kullum babu ƙaƙƙautawa ba bacci, wani kuma ya ce ba zai yi aure ba. Lokacin da annabi ya zo aka ba shi labarin abubuwan da suka faɗa, to sai annabi ya ce a shi ba haka sunnan shi take ba. Sai ya getta masu kuma ya zo masu da kyakkyawan tsari. To a cikin wani hadisi, Aisha cewa take yi annabi ya kasance ya nama awwalan layl, yana yin bacci a farkon dare, sai ya kwanta ya bacci ƙarshen daren sai annabi sai ya miƙe. Summa in kanan lahu haja, sannan idan annabi yana da buƙata ila ahalihi, na kusantan iyalin shi, qada hajatahu summa yana, Sai ya biya bukatan nashi, sannan sai ya kwanta ya bacci. Fa'iza kana inda nida'il awwal, a lokacin da ya zan daidai kiran sallan farko, Aisha ta ce sai annabi sai ya zabara, sai ya kintsa, ya shirya, sai ya tafi masallaci. Kaga a cikin nan annabi ya yi bacci, ya biya bukatan shi, ya biya na iyalan shi, sannan ya kula da haƙƙin Allah maɗaukin sarki na ƙiyamun laili da kuma tsare abin da ya shafi sallan asuba a kan lokaci. Shi sa ya zama wajibi gare mu, don an ce kana da haƙƙi, kar ya zama haƙƙinka kawai kake kallo, kana wasa da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, ko kuma kana wasa da haƙƙi na iyalinka. Har ila yana daga cikin kyautata da inganta yanayin zamantakewa, dole ne mai gida ya zama mai adalci a tsakanin iyalan shi. Biyu ne, uku ne, huɗu ne, ka zama mai adalci. Ka zama mai adalci tsakanin matarka da mahaifiyarka. Ka zama mai adalci tsakanin matanka da 'ya'yan da ita wannan matan ta haifa ko kuma wasu matan suka haifa maka, shin suna gidan ko ba sa gidan? Ka zama mai adalci a lokacin da ya zan kana ɗauke da nauyin wasu mata 'yan uwanka, ko dai ƙannin mahaifi ko yayyin shi, ko ƙannin mahaifiya ko kuma yayyinta, ya zamanto kana kulawa da haƙƙinsu, kana lura da kuma haƙƙin matanka. Kar ya kasance akwai wasu wanda kake ɗaukan ɗawainiyarsu, ƙila ya zama matan ƙanninka ne ko yayyinka da suka rasu suka bar su, ko kuma ya zama sun yi tafiya ba sa nan, ya zama kana take haƙƙin iyalinka domin ka faranta ma wasu, ko ka take haƙƙinsu domin ka faranta ma iyalinka. Wajibi ne ka koya daga yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya riƙa kulawa da irin waɗannan al'amuran. Aisha, Allah madaukin sarki ya ƙara mata yarda, tana bayyana mana cikon tausayi da kuma ƙauna da annabi yake nuna masu da adalcin da yake ma iyalan shi a cikin gida, har ya kai ga Aisha da kanta take cewa la yufaddilu ba'duna ala ba'din fil qasam. Annabi in ya zo rabo, ko na kankana ne, ko nama ne, ko da ko dabino ne, to bai fifita wata akan wata. Sannan dangane da abin da ya shafi zamantakewa na aure, annabi bai fifita wata akan wata. Min mukthihi indana, irin yadda annabi yake zama a wurin ɗaya daga cikinmu, to haka yake zama a wajen kowanne. Mun gane wannan da kyau ko? Ta ce wa kana ƙalla yaumin ya'ti illa wa huwa ya tufu alaina jami'an. Ta ce rana kaɗan ne ke zuwa ta wuce ba tare da annabi ya kewaya sa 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 ɗaki ɗaki, ya gaisa, an ɗan tattauna, ya ji buƙatuwa da damuwa da ƙorafi da bayanai na kowace daga cikinmu ba. Fayadnu min kullum ra'atin, kuma in ya je yana matsowa kusa da matan shi ya tsuguna ko ya zauna. Ba kai ka zo kawai ka tsaya dokin ƙofa, to akwai matsala, to shikenan, in ma da wani ba bari sai na dawo. Don dalili matarka ce ba, ba zaman kowa take a gidan nan ba, zaman ka take yi. Idan baka je ta ji daga wurinka, ka ji daga wurinta ba, wajen wa kake so ta je ta saurara ta ji bayanai? Jama'a, kuna gane wannan da kyau ko? Wajibi ne ya zamanto kana ɗaukan irin wannan fasahan zamantakewa da hikiman kulawa da haƙƙin iyali daga wurin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Duk sauran matan annabi sai ya ji ya zauna kusa da su. Aisha sai ce min ghairi masis, amma ba kwanciyan aure ake yi ba. Mun gane?
Akwai wacce in ka matsa kusa da ita aya ko wasu abubuwan da za su iya biyowa baya. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Duk wannan ba laifi ba ne a shari'anci. To annaba haka yake har sai ya zama ƙarshe wacce zai shiga wurinta, to za ta zama ita ke da wannan kwana a wannan rana, fayabitu indaha, to sai annabi sai ya kwana a can. To kun ji inda yake tsarawa. Amma ba a ce wai haramun ba'idan in kana ɗakin wance ba ka ba shiga ɗakin wance ba. Wannan ba addini ba ne, ba inda shari'a ta faɗi wannan. Za ka iya ka shiga, domin ga mai gidan duka yana shiga. Ke ma ran da yake girkin wance ce zai zo wurin ki, ai za a tattauna da ke. In kina da buƙatan ganin shi za ki nemi ya zo, ko ki je inda yake, ko kira shi a waya. Kai kuma ka kiyaye haƙƙin kowace daga ciki, ka saurare ta cikin mutunci da kuma mutuntawa. Ina fatan mun gane wannan da kyau. Al-Imam Bukhari da Muslim sun ruwaito hadisi daga Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, ta ce ɗaya daga cikinmu in tana al'ada, annabi yakan umarce ta da ta ɗaura kwarjallanta da kyau. A yanzu a ce ta ɗaura zani, sai ya rungume ta, ya kwantar mata da hankali, ya kwantar da nashi hankalin. Sai Aisha ta ce to amma fa ba kowane namiji ne kan iya mallakan sha'awan shi in ya kai wannan wurin a irin wannan yanayi da irin wannan hali ba. In ka san ba za ka iya haƙuri ba, to nesa nesa kallon kura, kai baya baya, kai kafa kafa, domin kakka ɗauko ma kanka matsala kuma ka ɗauko mata matsala. Kaga kenan yanzu a nan annabi yana kula, ba mamaki tana al'ada, shari'a an hana mutum ya yi kwanciyar aure da matan shi tana al'ada, amma mai yiwa sanda take al'adan nan kuma tana da sha'awa, tana da buƙata. Kaga annabi bai manta da wannan ba, sai ya ɗebe mata kewa. Mun gano wannan da kyau ko? Ka kai ma an kana da bukatanta a lokacin zaka je abubuwan da ba saduwa ba, duk shari'a ta ba da dama, ta ba da iko, mai gida zai iya biyan wannan buƙata nashi sama-sama da aka ba shi damar. Kaga duk annabi yana karantar da mu yadda ya kamata a kula da al'amarin da ya shafi zamantakewa. Wani daga cikin mazaje za ga ba ruwan shi da abin da ya shafi matan shi sai idan yana da bukatan kwanciyar aure da ita kawai. Shi ko maza Allah ba haka yake yi ba. Duk waɗannan abubuwan da yake gani su ne sunan ai na abin da ya shafi zamantakewa. Kun gano wannan da kyau? Su ne sunnar. Tsara rayuwa ake yi don rayuwar nan ta yi inganci, ba a zauna kawai ana yanayi na shirme, kai ba daɗi a zamantakewan dangane da ita, ita ma haka ba ta jin daɗi dangane da kai, kuma an ƙi a gaya ma juna gaskiya saboda an saki tsarin da annabi ya zo da shi na rayuwar. Ya kamata a kula da wannan. Sannan yana daga cikin lura da kyakkyawan tsarin zamantakewa, ka lura da irin shekarun matan da kake aure. Idan ƙaramar yarinya ce ka je ka auro mai ƙananan shekaru, to sai ka lura da kyau dangane da ɗabi'u da halayya irin na yara da za ta zo da shi da kuma buƙatu. Karka ce ke baki san ke matan aure ba ne, ta sani, amma shekarunta ba su hana ta yin wasu maganganu ko wasu ayyuka ba. Abin da ya shafi wasa da sha'awan wasan da sha'awan wasu abubuwa na kallace-kallace da sauransu, sai dai ya zamanto akwai regulator a hannunka na kulawa da wasu abubuwa. Lokacin da wata rana annabi yana zaune a masallacin shi, sai aka yi baƙin wasu mutane da ƙasan Habasha, kuma sai da ce waɗannan mutane sun zo ne a ranar sallah, suna wasanni iri-iri a cikin masallacin Annabi. Sai yara suka taru suna kallo. Aisha sai ta ce ita ma sai ta ga tana da buƙatan ta kalli wannan wasan da ake yi, sai ta zo ta nemi izinin annabi. Kun ga yana daga abin da ke haifarwa mace matsala a gidan aure yin abu gaba gaɗi dangas, tana gani ta isasshiya ce.
Ko menene, nemi izinin shi. Shine sayyidul baiti, shine mai gidan. Ranka ya daɗe, ina son in yi kaza. Wadda tana nan ba za ta iya ce mai gidanta ranka ya daɗe ba. In ma ya ji kalmar ranka ya daɗe, ya san ranar an yi shirin kwantar da shi. Mun gano wannan da kyau ko? To sai fara kaffa kaffa, don kiran sunan shi take yi kai tsaye kawai, Habibu. To kaga akwai matsala. Mun gano wannan da kyau ko? To bayan da annabi ya ba ta izini, sai ta zo sai ta tsaya. Barka ga yadda ake shimfiɗin madaran soyayya. Annabi a dokin ƙofa ya tsaya, sai Aisha sai ta zo ta tsaya a bayan shi, ta manna jikinta da bayan manzan Allah, sai ta sa haɓanta a kan kafaɗan manzan Allah, ta sa kundukukinta, kumatinta, ta manna shi da kumatun manzan Allah. Tun da kake a duniya, ka taɓa morewa da irin wannan soyayyar? In ba ka ba, kana da matsala. Har yanzu baka auru ba, wallahi baka auru ba da sauranka. Ko kun gano wannan da kyau ku? Tana kallo, tana kallo, tana kallo. Can sai annabi ya ce da ita, Aisha, baki ƙoshi ba ne? Ta ce, a har yanzu da saura. Aisha, baki gaji ba? Ta ce, har yanzu da saura. Ƙara ɗage take yi, tana ƙara ɗage, annabi yana ƙara kwantar da kafaɗan shi don ta samu sauƙin kallo. Ta ce wallahi ta ƙoshi da kallon, amma tana cewa ne ba ta ƙoshi da kallon ba domin labari ya kai irin yadda annabi ke nuna mata ƙauna, sauran mata su fahimci matsayinta. To kaga kenan ya kamata ka tsaya ka natsu, ka kalli kuma ka fahimci ɗabi'an ya mace. So da mace tana son alfahari, tana son nuna isa. To kar ka yadda ka gwasale ta, kar ka kyare ta, kar ka zubar mata da ajinta. In tana son ta yi barazana na hanyar wasu abubuwa, ka ba ta daman yin barazanan ta hankali kwance. Jama'a, mun gano wannan da kyau ko? Haka manzon Allah ya ba ta dama ta yi abubuwan ta tsaf ba tare da kowane irin matsala ba. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Har ila yau, yana daga cikin hanyoyin da ya kamata mai gida ya gane yadda ya kamata kuma ya kyautu ya yi zamantakewa da matan shi ta hanyar tausasa mata, shine ɗaukan ɗabi'a na taushi, kamar yadda muka yi bayani a jiya. Mun gano wannan da kyau ko? Yana daga ciki kiran matanka da sunan da ta fi so. Ka gane cewa matanka tana da suna wacce ta fi so a kira ta da shi, ko tana da wani lakabi da take son a riga kiranta da wannan lakabi, to ka riga kiranta da wannan. Kun gano wannan da kyau ko? Ko kuma kai ka nemo ka riƙa ce mata sarauniya ko gimbiya. Kun gano wannan da kyau ko? Ko wani abin da za ka kamba mata da shi ta gane cewa ita mai daraja ce, mai mutunci ne a wurinka. Ina fatan kun gane wannan da kyau. Wajibi ne ya zama a matsayinka na mai gida kana da wannan ɗabi'ar dangane da abin da ya shafi matanka. Sunanta ne wanda yake nata ne, wani lokaci sai ka siranta sunan, kai tasgirin shi, wani lokaci kuma kai kausa ka girmama sunan yanda zai zama ya ba da wani ma'ana mai ban sha'awa. Aisha ta ce annabi ya kasance yana kiranta ya ce mata ya Aish. Kun gano ne ko? Aish, ya zo da wani ɗan style haka wajen kiranta da shi. Ya ce haza Jibril yi ƙuri'uki salam. Ya ce ga mala'ika Jibril ne yana cewa an karanta maki sallama. A wani lokaci kuma annabi ya kira ta da Humaira. Mun gano wannan da kyau ko? Humaira, saboda ita Aisha fara ce kyakkyawa, to shi sai annabi yake kiranta da Humaira. Malamai sun yi bayanin asalin abin da ya faru annabi ya fara kiran Aisha da Humaira. Wata rana ne aka samu ɗan sa'insa tsakanin Aisha da kuma Fatima. Ka san idan ka je ka auro Ƙaramin yarinya kuma sai ya zan a gidanka kana da 'yan mata, to sai ka yi haƙuri, domin su za su riga ganin wannan yarinyan, ita kuma za ta ga ab ni dai matan ubanku ne, ni uwarku ce. To kaga sai an ta samun 'yan matsaloli nan da can, kuma kai ma sai ka riga kau da kai. In kuma kansu ya haɗu, to za ka ga suna shiga ɗaki suna ƙusƙus sakamakon shekarunsu kusan ɗaya. Kai kuma sai ka riga ganin ko ana faɗin wasu sirrorinka ne, ana ɗaukar rahoto ana kaiwa inda bai kamata ba. Duk irin waɗannan abubuwan sai ka kau da kai. Wannan yana daga cikin riban auren ƙaramar yarinya ai. Sai ka kau da kai, in ba haka ba kuma jiki magayi. Kun fahimci wannan da kyau ko? To da annabi ya zo ya ga ana wannan, shine sai ce ke Humaira, ke yarja, wallahi tallahi ki kula, ni ba a taɓa man ya kaza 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 kaza. Misali na kamar misalin wance ce ko wasu mata ne wanda suke wuri kaza da kaza da kaza. Daga nan sai hadisin Ummu Zar'i sai ya taso. Kun gano wannan? In ke ce sai ki ce yanzu shikenan har kawai sai ka fara goyon bayan yarka, to wallahi sai in bar muku gidan. Ka ji shi ne ai nan gidan to sansanin ke ne, ai takalmin kaza mutu ka raba. Aiki ma tunanin ma wai za ki bar gida, ai bai taso ba ma wannan. Kun gano wannan? Ɗabi'unmu na mata, ɗabi'un mata da suke da shi na irin wannan duk bai kyautu ba. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imaninmu. Yana daga cikin abin da ya kyautu kuma ya zama wajibi mu kula kuma mu sa ido sosai a kan shi dangane da abin da ya shafi inganta zamantakewa na abin da ya shafi aure, shine kula dangane da abin da ya shafi suna da muka fara magana a kai na yadda za ka riƙa kiran matanka da shi. Kar ka sake akwai sunan tsokana da ake kiranta da shi a gida ko tsakanin ƙawaye, kai ma ka ɗauko kana kiranta da wannan sunan. Wallahi wannan zai taɓa mutuncinka. Kun fahimci wannan da kyau ko? Zai taɓa mutuncinka malam kuma baya. Zai taɓa mutuncinka ƙwarai da gaske. Jama'a muna fahimtar wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Sannan yana daga cikin abin da ya kamata mai gida ya kula dangane da abin da ya shafi zamantakewa da matan shi, yadda zai inganta wannan zamantakewar, shine dangane da abin da ya shafi lura da sha'awansu. A cikin ɗabi'an annabi, ko yana azumi yakan sumbanci matan shi, ba laifi ba ne. Hadisai da yawa ga sunan. Aisha ta ce annabi ko yana azumi yana sumbantansu. Ta ce annabi in ya shigo gida farkon abin da yake fara yi shine asuwaki. Kun gano wannan da kyau ko? Saboda me yake fara da asuwaki? Saboda shirin kusantan iyalin shi. Annabi sai yi wanka. Kai za ka je ka yi ni cikin rana, ga zufa, ga ɗoyi da ƙarni na jiki, kana zuwa kawai haka za ka je ka dumurmusa. Ba dole matanka ta ƙika ba. Abun farko da za ka fara yi kenan. Wajibi ne kowane namiji ya tabbatar da duk abin da za a ji bashi a jikin shi ko a bakin shi ko a wani abu nashi ya kau da shi. Kowa ya zamanto yana da turare da yake fesawa a jikin tufafin shi. Akwai turare da yake fesawa a fatan jikin shi, body spray. Sannan kuma akwai turare na hammata. Da duk wani abin da za a iya gani a tar da Allah wadare da shi a jikinka, ka ƙoƙari ka kau da shi. In ka kwanta bacci kana tashi maza maza ka je kai brush. Idan brush ba zai yiwu ba, ka sa mouthwash. In bai yiwu ba, ka sa mouth freshener. Ka tabbatar da ka kawar da duk wani bashi da ke tare da kai. Kaka je ka matsin bakin matanka ta ji abu ba kyau, al'amari sai ya zama kuma ko da gobe ta ji ƙanshi in ta tuno wannan za ta sa ta kyamace ka. Ko da daddare ka tashi Ka ji bakinka ya canza, maza ka tashi ka je ka yi asuwaki, ka tashi ka je ka yi buroshi, ka tabbatar da ka gyara jikinka. Kar ka yadda matanka ta ji komi na ƙazanta ko wani abu na wari ko ɗoyi ko ƙarni a jikinka ko a tare da kai. Kar ka kuskura. To kaga ko ita matan ita ce min babi aula ta kula da waɗannan abubuwan kuma. Kun gano wannan? Amma ta wata kuma haka take. Yaro zai kashi a fo sai ta tura ƙarƙashin gado ko ƙarƙashin kujera, ba abin da ya dame ta. Ko yaro ya fi tsarin kwanci, ta tarkata zanin gadon da sauransu, sai ta aje a gefen filo ta aje, ba abin da ya dame ta, sai jibi za ta wanki. Mai gida ya shigo ɗaki ya rasa mai ke wari, ya rasa mai ke ɗoyi, ruwa ya zube a kafet, ɗaki na wari, san ba ta iya gane yanayin ɗaki da ɗazu da na yanzu. Yara sun ci abinci, kwano na ƙarƙashin kujeru, yanan gizo-gizo ko'ina. Ban gane? Da gaje da gaje tana zaune bakinta na wari. Aisha ta ba da labari cewa takan kintsa dawon annabi daga masallaci, sai ta sa ruwa a bakinta, annabi na shawo kwana sai ta ɗarab ta ɗane shi. Kai ka san me zai biyo ba. Suna farawa sai ta zuba manzan Allah ruwan a baki, sai manzan Allah ya haɗe. To ke baki a buroshi hauka yayi, kina miƙo baki yana kaudawa, ya haɗa baki da ke ki zuba mai ruwa, watsarwa zai yi. Yana daurewa ya sha, ya san gobe sai ya nemo antibiotic, saboda ya sha kwalara. Ba kya asuwaki, ba kya gyara komi, kina mace a ji ƙarni a jikinki. Ko yaro ne zai sha nono, ba ki koma gefe yadda dai ba za a ga abubuwa ba, bakin gani, ki gyara. In za ki zo mijinki ya kamata fa ki riƙa zuwa mai yanda kika san daren farko da ya fara shiga ɗaki ne, kullum cikin ado da tsafta za a ganki. Amma mata ba ku gane wannan. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Sannan annabi yana wasa da matan shi. A cikin wasan nema wani lokaci annabi sai ɗauki tsokan nama ko dabino sai ya sa ma Aisha a baki. Kai ma abin da ya kamata kenan. Ana wasa ana wasa sai ka ɓara minti kawai sai ka ɗan jefa mata. Kuma ka jefa da ƙarfi kai je karya mata haƙori. Ka ɗan ɓara cingam sa mata, ka yanko kankana ka sa mata. Ana dariya ana abubuwa hankali kwanci. Kuma cikin wasa da ba buɗe bakin ki, ha kin buɗe kaɗan ƙara sufurin yake da shi ba, a ai cikin wasa ake irin waɗannan abubuwan. Ina fatan mun gane wannan da kyau. To manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama yana wannan. Annabi yake cewa yana daga cikin sadaka abincin da kake ciyar da matanka ana rubuta maka ladan sadaka a kan shi. Loman da ka yanko ka sa a bakin matanka ana baka ladan sadaka a kan shi. Kun gano wannan da kyau ko? Ana baka ladan sadaka a kan wannan abincin sadaka. Ciyarwan fa wajibi ne, amma kana kawo mata sai an baka ladan sadaka. Sannan ka ɗauka ka sa mata a baki, shi ma ladan sadaka ne. Sannan duk abin da ka yi wajen abin da ya shafi kusantakan matanka, kusantakan aure, sai an rubuta maka ladan sadaka. Wani sahabi da ya ji wannan garaɓasan ya ce, wai ya manzan Allah, mutum ya biya buƙatan sha'awan shi da iyalan shi kuma a bashi ladan sadaka? Annabi ce ƙwarai da gaske man. A yau in zina ya je yayi akwai zunubi? Ya ce sosai kuwa. To annabi ya ce nan ne akwai lada, kai ma babu matsala. Kun gano wannan da kyau ku? Shi yasa idan ka samu tsokan nama mai taushi sai ka sa mata a baki. In bai samu ba sai ka samu ƙosan rogo kuma ki ci da haƙuri. Mun gano wannan da kyau ko? Ɗan abin da ya samu, in bai samu ba sai ka samu gauta ko yalo sai a bata. Jama'ar annabi, kuna fahimtar yadda ya kamata ya zama ana zamantakewa mai inganci ko?
Idan ya zamanto matanka bata iya magana mai daɗi ba, duk waɗannan abubuwan bata iya ba, bata san wasa ba, bata san barkwanci ba, bata san ɗan zolaya tsakanin miji da mata ba, duk bata san wannan ba ko, yi ƙoƙari ka koya mata. Dan ka sa akwai wanda bata san irin waɗannan abubuwan ba. Za ka zo da ɗan zolaya, to wannan maganan ɗaukan shi take a matsayin nassi. Ta nan ta rubuta a kundin sharranta cewa ran nan ma ka ce kaza. Duk macen da take wannan ba za ta taɓa zaman lafiya ba. Ai an yi kaza ran nan, ai ran nan ma ka ce kaza, ai da wancan ta zo, ai ina kallon irin kallon da kake min, ina kallon irin abubuwan da kake yi, ai wulaƙanta ni kake yi, ai kaza, ai kaza. Ta mai da zaman aure yadda ka san zaman yaƙi, yadda ka san zaman fitina, haka ta fahimce shi. Don Allah maɗaukin sarki ya haɗa ka da wannan lalurar, to kai kuma sai ka san yadda ya kamata ka gudanar da yanayi. Ina fatan kun gano wannan da kyau. Kai ka san yadda za ka gudanar da wannan. In ba haka ba, za a wayi gari ka samu matsala. To irin waɗannan 'yan wasanni da za ka yi da matanka a yaman aikin gafara, ka san budurwa ta fi wannan daɗin harkar. In ka je ka auro wacce ta yi nauyi, to kaga akwai abubuwan da kai da kanka san ba zai yiwu ba. Da in ka taso a guje kana son wai kai carab da ita ka jefa ta ka cafe, lillahi lazi ƙarshen da ka je inda ka san ka bugi gini. To kaga akwai matsala. To sai kai a hankali. Wata rana wani sahabi ya zo ya ce ma Annabi, Jabir ne, ya ce na yi aure. Annabi ya ce ba zawara ko budurwa? Ya ce a maza Allah, ba zawara na samo mai hankali. Ka san mahaifina ya rasu ya banni da ƙannina ‘ya'ya wajen tara. Ya ce duk kula da su, sai na samu wata yar dattijuwa da ta riƙa kula min da su. Kun gane? Ce to, Annabi da ya ce fa'alla bikiran tula'ibu hawa tula'ibuk. Da dai budurwa ka aura wanda za a more ga ka matashi, kana wasa da tana wasa da kai, kana kyakyace dariya tana baka dariya da yan wauta irin na yan mata irin wannan. Da yana daga cikin abin da Annabi yake koya mana a fakaice yadda ya kamata a yi zamantakewan aure: wasa da mata, murmushi, dariya, sakin fuska, walwala, abubuwa dai ga su nan. Ai babban abokinka a duniya matarka. Kun gano wannan da kyau ko? Da ba kai ba ruwanka da wannan. Kana dawowa aiki ko gada kasuwa, sai ka je ka zauna a teburin mai shayi. Mun gano wannan? Daga nan teburin mai nama, daga nan teburin 'yan banga, daga nan an kira sallah shi ke ne sallah ya koma kasuwa. Duk matan da bata more mijinta a irin waɗannan lokuta ba, ba ta sa aure ba. Allah maɗaukin sarki ya kiyaye. Ya daga ci abin da zai inganta zamantakewanka da matanka ko shine kau da kai game da kurakurai na yau da kullum. Kun gano wannan da kyau ko? Kuskure da za a iya samunta da shi ta yi na abin da ya shafi zamantakewa, to ka kau da kai akan wannan gaba ɗaya. Amma kana nan kana lissafin yau ta yi ba daidai ba, gobe ta yi kaza, wallahi ba za ka taɓa jin daɗin matanka ba, kuma da takaici za ka mutu. Ya kamata ka ji wannan, sai ka rantsa ido game da waɗannan abubuwan. Yau ka ce ke ba na son kina yawan magana, kina ɗaga murya, an jima ka ji ta yi, ka kau da kai akan wannan. Kun gano wannan? Yan abubuwan da ba su sa kara karya ba, ƙarfe kaza nake so a gama abinci, sai ta saba, ka kau da kai game da wannan. An fahimci wannan? Ke kuma ki ƙoƙari ki kula, matukan kulawa in kina son soyayya da ke tsakaninki da mijinki dimanta. In ko ba ki so ko ci gaba da waɗannan abubuwan, za ki sha mamaki. Shi yasa mu sani duk wani ɗan adam mai kuskure ne, amma mafifitan masu kuskure su ne wanda in sun yi kuskuren nan za su tuba. Mun gani? Kar ka manta matanka daga ƙashin haƙarƙari aka yi ta, to dole a karkace za ka same ta cikin abubuwa marasa kyau, marasa daɗi za ka ga tana yi. Allah sai ka riƙa ɗaukan su ba komi ba.
Amma in kana nan kana lissafi da ganin waɗannan abubuwan, to za ka sha mamaki. Kar ka zama mai tsanani dangane da abin da ya shafi matanka. Kullum ka sa mata ido kaf da kaf, so kake ka ga ta yi ba daidai ba, so kake ka kafanta ya zame, so kake te kuskure. Kana nan kana bibiyan komi da komi nata na kurakurai, wallahi sai ka gan shi. Ko kai aka ce za a sa maka kyamarorin binciken kuskure ko, wallahi sai an ga kuskurenka. Kar ka manta da matanka tana da ayyuka masu yawa a gida fa. Kula da yara, shara, wanke-wanke, wanki, lura da kai, lura da bakinka, gadin gida, duk wannan ita fa ke yi. Yasa Sayyidina Umar ya ce duk matan shi tana mai irin waɗannan abubuwan, ya sa duk abin da ta yi ma sai ya kawo da kai a kai. Ko ba komai a ce matanka ke share ɗaki, ta share gida, ta gyara gado, ta gyara ma tufafinka, ta kula ma da abubuwa. Waɗannan abubuwan kaɗai ya kamata in ta yi ba daidai ba ka yi me? Ka kau da kai game da waɗannan abubuwa. Kau da kai, iyayenka su zo ita ce, matan abokanka su zo ita za su anshe su, kai kuma ka da naka da laluran kanta za ka ɗaura. Akwai ababe da dama wanda ya kamata ba baiwa ba ce da ya kyauta ce kai ma ka kau da kai game da su. Sannan ka gane cewa mace tana da matsanancin kishi, sai ka lura da wannan. Mun gane Allah Allah take ka shiga ban ɗaki ka bar wayanka ta duba, ƙila fitan da ka yi ko Allah maɗaukin sarki ya sa ka yi farin jini. Ka san su mata maƙiya farin jini ne, ba su son kai farin jini. Mun gano wannan da ke ko? Mu kuma nan kullum roƙon Allah muke, Allah ka ƙara mana farin jini. Mun gane? Tana ganin ka sa wani lamba ne kai saving da wani R K Y Y, sai da ce a Ruƙayya, a munafiki fito ina nan. To in da lamban waya wannan sai ka gaya mata. Mun gano wannan da kyau ko? Na mace ne, a namiji ne, gashi gashi gashi. Kar ka damu ta da wannan. Kowa ya kake wayan ta ƙare, ka zo dab da shigowa ɗaki, to sai an jima kana tana zargin da wata kake waya, ko kai ne limamin garin. Duk talaucinka ba ta son kai farin jini. To sai ka lura da wannan. Ran da kuma Allah ya azarta ka za ka raya sunna, to sai ka haƙura da duk fitintininta, sai dare ya tsala sannan za ta tada kai, ta fara bambami, ta fara faɗin maganganu. Duka kau da ke game da waɗannan abubuwa. Kuma duk abin da ka gaya mata a lokacin ba ji za ta yi ba. Ka lura suna da wannan kishin. To sunna fa zan raya, sai ya a wannan ne kaɗai sunna? Kana sallan dare, kana azumin nafila, kana kaza, suwa sunnoni ba ne? To ita ta kasa fahimtar sunnonin a hankali fa ake taho musu. Kuma da za ka fara sallan daren da azumin sakamakon wannan tambihin da ta maka, sai da ce ba don Allah kake yi ba. To sai ka yi haƙuri. Sannan ka sani mata suna da sauran tasirantuwa da abu, ɗabi'an ƙawa, wani yanayi, yanzu yanzu nan za ka ta koya. To ka riƙa lissafin kowane abu a bisa yin da yake. Kun gano wannan da kyau ko? Aisha, Allah maɗaukin sarki ya ƙara mata yarda, akwai lokacin da ɗaya daga cikin matan Annabi ta kawo mashi abinci a ranar girkin Aisha. Wasu malamai suka ce Ummu Salama ce, wasu kuma suka ce a'a, Safiyatu bintu Huyayyin ne. Ana zuwa da abincin, Aisha sai ta sa hannu ta maki kwanan abincin. Annabi sai ya carabe tara abincin, kasko ya kare. Annabi ya ce komi ba, ya tashi aka ɗauko sabon saiti a cikin kabet ɗin Aisha aka zuba, ya ce kulu, ku ci, kishi ne kama uwarku. Kaga inda kai ne sai ka miƙe kamare ta daga lokacin, kuma al'amari ya rikice. Dama abin da take so kenan.
Sai ka mai da abun wasa. Kun gano wannan da kyau? Aka ɗauko sabon saiti a teburin a kabaɗin da aka mai da wancan da ta maɓanna. Kun gano wannan da kyau ko? To kaga in ka gane wannan, Allah ya sa wasu abubuwa suna ta faruwa na zamantakewa a gidan annabi don mu mu koya in ya faru a gidajenmu, mu san yadda za mu gudanar da waɗannan mu'amalolin. Kun gano wannan da kyau ko? Wata rana ita kanta Ummu Salma ta kawo abinci wurin annabi tare da sahabbai. Aisha sai ta lulluɓo kanta da mayafi. Ka san wani lokaci kishi na nuna ana matuƙan damuwa da kai ne, wani lokaci kuma kishi yana nuna cewa ana maka hasada ne. Kun gano wannan da kyau ko? Ya danganta. In kina nuna kulawa da mijinki 100%, don ya ga waɗannan abubuwa rana ɗaya ko ba zai damu ba. Amma ruwa a buta sai ya godo, ruwan wanka sai ya ce a kawo kaza, sai ya riƙa umarni komi, kin mai da shi abokin gabanki. Sai ran da kuma ya yunƙura zai kawo masu kulawa da shi da taimaka mashi, kuma a lokacin fitinan ki zai taso. Wallahi zai fassara ki a matsayin mai hasada ce. Kun gano wannan da kyau ku? Sai kin kula da wannan, sannan kai ma sai ka lura da waɗannan abubuwan matuƙa dangane da abin da ya shafi kishi na mata da kuma saurin abin da ya shafi tasirantuwa da abu da suke yi. Mata suna da wannan. Shi yasa yana daga cikin abin da ni na raina so da dama dangane da mata har yau ba sa lura da shi. Wai ka ga mijin mace ƙila ɗan acaɓa ne ko direban keke napep ne ko kuma direban bas, sai je sai ɗauko hoton wata jaruman shi na fim ɗin Indiya ko na Turai ko na Hausa ko na English, menene Nigerian film, sai zo sai liƙa kan stiyarin shi ko akan tankin mashin ɗin shi ko wani abu. Kishi yake ce ba? Kina kishi da hoto kina bari. Har wata ma wai sai ta sanya fim wai mijinta na kallon 'yan mata suna rawa. Kai, ko ban san sanda mata suka zama mashirmanta ba. A'a, ba gare ya kalle ki ba, ya zai sa yana kallon waɗannan abubuwan? Kin sa abin da yake kallo? Ya je zo miki da fiye ce kai, a jaruman nan tana burge ni. Sai ki tambaye shi da wanda ne take burge ka, matarka ce ko ƴarka ce? Sai ki kashe, kalle ni in burge ka koko. Amma ki iya murmushi, ki iya dariya, ki iya magana, ki iya hudda, ki iya kaza, ki iya kaza, sai ki wannan. Waɗannan yaran da suke waɗannan fina-finai, in ka kalla da kyau, kafin su fito fim ɗin nan sai an masu hoda, sai an masu gazar, sai an masu jagira, sai an masu jambaki, sai an masu kaza, rigan ma sai an goge ta, an kula da ke. Kin zauna a haka ne? Ga kinan mutsu mutsu ne ke da kasan kin da haƙin dankali, biji biji, inda ka san wata yar dako. Ba dole ya riƙa kallon waɗannan suna burge shi ba. Ba sai kin saba ma Allah ne zaki burge mijinki ba. Akwai abubuwan da ya kamata ki riƙa yi wanda zaki ji hankalin shi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Wallahi kin iya magana kamar yadda muka yi bayani a wancan muhadaran ta gabata, bai da bukatan kallon waɗannan abubuwan ba. Labarin bakinki ya isa. Wani ya yi kowa tambaya yake cewa to ita matan shi bata iya ba da labari ba, koya mata za ka yi? Ba kai ne babban malaminta ba? Me ma baka koya mata? Mun gano wannan da kyau ko? Sannan sai ka riƙa lura da abubuwa iri-iri na mishkiloli da za su riƙa zuwa dangane da ɗabi'u da halayyar matanka ko ƙawayenta. Akwai wanda za ka yi mata tambayi kai tsaye, akwai wanda kuma cikin hikima za ka yi ƙoƙari ka kawo da waɗannan abubuwan. An gano wannan? In ba ka ba da matsala. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Har ila yana daga cikin abin da yake na haƙƙin zamantakewa da ya kamata a kula da shi matuƙan kulawa, shine wajibi ne ga mai gida ya riƙa yin kwalliya, yana yin ado da sa turare saboda matan shi. Kun san mun yi irin waɗannan a baya ko? Yadda yake son ta yi kwalliya, kai ma dole ka yi.
Ta fito da kama mai kyan gaske. Amma yana daga cikin abin da kuma bai halatta ba shine kakkai isbal, shine wandon kai wuce idan sawu, wai dan matanka tana so, wannan kuma ya saba ma Allah. Sannan kar ka yadda ka aska gemu wai dan tana son aska gemu, wannan haramun ne. Karki yadda ki shafa hoda da za ta canza fatanki da launin yadda kike wai dan mijinki na so, ko ki sa attachment, ko ki sa abubuwan da annabi ya hana. Wannan shari'a ba ta yarda da wannan ba. Kaga mutum ya aska gemu wai zai burge matan shi kuma yana shan sigari, ya zo bakin shi na warin sigari, baya asuwaki, baya kasa, abubuwa na shigantaka ga su nan iri-iri. To waɗannan abubuwan sai ka kula da su na kwalliya da ado domin ka kula ka burge matanka, ka ƙayatar da ita ta riƙa jin daɗi a ranta. Mun gano wannan da kyau ko? Aisha saboda inganta zamantakewa irin wannan har taje ma annabi kai take yi. Mun gano wannan? Ita ke caje mashi kanshi. Ni akwai mutumin da na gani jama'a, matan shi saboda iya zamantakewa wallahi bai zuwa shagon aski, klifa ya siyo, matan shi ke mai aski, ta gyara shi yadda take so ta ga abinta tsab. Kaga in tana maka aski kai kuma sai ka koyi me kitso ko sai ka raga mata kitso in za ka iya kana da lokaci. Abubuwa biyar suna daga cikin fitra annabi ya bayani, ya ce kaciya da aski gashin hammata, gashin mara da yanke kumba da kuma datse gashin baki. To waɗannan abubuwan ya zamanto duk ka inganta su. Kakka bar gashin baki buzu-buzu a bakinka, kar ka bar gashin hammata yana tara datti ya sa ɗoyi ya riƙa fitowa, da gashin mara da sauransu. To waɗannan abubuwan ya kamata kullum ka zama fes-fes ne, kullum a ganka yadda ka san yanzu aka ƙyanƙyashe ka. Ka dai kalli yadda 'yan tsaki suke da kyau, to haka ya kamata kullum ya zama ka zama. To walantana kuma ita mace. Ma kawai mutane su zauna ba gyara ba komi. Ya zama wajibi mutane su kula da wannan. Ka riƙa ƙoƙarin burge matanka ta hanyar kwalliya, iya sa hula, iya sa takalmi, iya sa riga, iya tafiya, iya kaza. In ka shigo cikin gari kuma sai kai ta sauri, amma a gaban matanka kuma sai kai ta yanga. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Duk barazanan da za ka yi, ka yi a gida. Kar ka mai da gidanka ya zama makabarta. In an ganka ka shigo gida, bacci ka shigo yi. Duk wanda gan shi a makabarta an kai shi tashi ne ko ya zauna, me ya je yi? To akwai mazan da suka mai da gidajensu makabarta, in ka gansu a cikin gidan kwanciya suka je. Allah maɗaukin sarki ya samu dace. Akwai yanayi da magabata na ƙwarai suke da shi na ɗabi'an kwalliya ga matansu. Ibn Abbas ya ce, ni nakan fesa ado in caɓa kwalliya domin matana ta gani kawai. Yanda nake son ta kwalliya ta burge ni, ya ce haka ni ma nake son yi kwalliya in burge ta saboda in cika mata haƙƙinta. Kun gano wannan? Akwai lokacin da Salman al-Farisi ya kawo ziyara gidan ɗan uwan shi Abu Darda, wanda annabi ya haɗa 'yan uwantakansu. Sai zo ya ga Ummar Darda mutabazzila, ta yi biji-biji. Ya ce, ke lafiya? Ai alaman mace ta zauna kace-kace biji-biji ba gyara, alama daga cikin alamun ta ƙosa ta yi me? Ta yi ta kaba. In ka gama ta zauna biji-biji a gida, Allah Allah take ka mutu don ta yi ta kaba. Kun gano wannan? Ai ma ba ta yi ado ba sai ka tambaye ta, wancan lafiya, an yi mutuwa ne ko ku? Ai za ki riƙa fitowa ne kullum kamar amarya, kamar yau sallah. Shi ta ce ɗan uwanka ne, ba ruwan shi da duniya. Kullum dare sallah, rana azumi, ba ruwan shi da ni. To dama ana yin kwalliyan don waye? Tun mai gida yake yi. Yana zaune kawai sai ga Abu Darda ya fito kawai, malam karama kallawa da asuwakin shi. Yana zuwa aka kawo abinci, ce bismillah, ce in nisa ya ce sai ka ci. Dare ya kabbarta sallah, ya ce kwanta. Can ya ƙara miƙe, ya ce kwanta. Ƙarshen dare suka yi sallah suka je, sai Abu Darda ya ƙaran shi wajen annabi. Ce kaji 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 kaji. Annabi ya ce gaskiyan shi.
Iyalinka na da haƙƙi, jikinka na da haƙƙi, Ubangijinka na da haƙƙi. Ka ba kowa haƙƙin shi. Amma saboda shirman wasu maza sai ga ya sa riga daban, wando daban, hula daban. Riga da wandon sun dace, amma hulan da takalmin ba su dace ba. To saboda mene? Kwalliya za ka riƙa mata don ta ganka ta ce kai, ni ma na iya zaɓi. Haka ne? Shi sa ko ba ka da shi kullum ka wanke riganka kuma ka goge. Ko da rigan dab take ta yage ku, to ka inganta ta. Don matan nan suna da haƙƙi a kanmu gaskiyan al'amari. Jama'ar annabi, kuna gane wannan da kyau ko? Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace. Akwai asar da yawa daga magabata dangane da abin da ya shafi yin ado da kwalliya don su burge matansu. A hadisi fa ka ce ana gane annabi ya wuce wuri. Kun gane wannan da kyau ko? Ta yadda za a ji ƙanshin turaren shi ya riƙe wurin ya tsaya gyam, ƙanshin turaren manzon Allah. Amma kai in ka sa wani turaren matanka sai an mata ruƙuya saboda ƙarfin shi. Ba za ka sai turare mai kyau mai tsada ba. Kuma ba abin da ke bani haushi da wasu maza, shi fa turaren nan an siya ba kullum ake sa shi ba, ai ba kullum ake siyan shi ba. In ka sai na naira 2,000 aƙalla sai wata ɗaya kana amfani da shi. Kai yanzu a ce maka mai gida ne dama ba za ka iya sayan wa matanka turare ba. Shehu Usman Dan Fodio ya ce dole ne sai an sayan wa mace mai turare. An gano wannan da kyau ko? Turare na jiki da zai kauda mai ƙarnin fata. Duk waɗannan abubuwan ba abin da ban faɗi ba, kuma haƙƙinsu ne sai an masu dole. Ya daga ci abin da ke damun ku ko? Kar kai hidima da kuɗin, ai za ka mutu ka bar su. Kar ka yi. Wai mutum yana da kuɗi a ce yana ta ɓoyewa, me za ka yi da su? ‘Yar kuturwan dandalin nan ba za ka siyo mata ba. Ka san kuturwan dandali? A gani ko? Allah ji kan matanka. A'a, bai san kuturwan dandali ba. Kai ka san kuturwan dandali? Kai fa? Wa san kuturwan dandali ne ya ɗaga hannu? Me kuturwan dandali? Ka ji ko? Gasassan kaza wanda ake bankare ta a tukuban nan ta haka. Ka san kuturwa ne ba ta da hannu ba ta da kafa. To kuturwan dandali kenan. Yar wannan nawa ake sai da ta? Duk ta wuce 2,000 ne? Ba ka so ka bankara matanka ba? Ka ba a ka je ba zai ba kenan. Ka ba ta ta ci ta ture, ka batta da shi ka gatsiya. Mun gano wannan da kyau ko? To duk waɗannan abubuwa ya kamata ku kula. In ba ku yi yanzu ba, ni zan ga ran da za ka yi sai ka tsufa ne za ka yi, kana matashi baka bararraje ka more aure ba, wai yaushe za ka more? Jama'a kuna gane wannan? Ka samu kuɗi ba za ka sai tufafi mai kyau ka sai ma iyalanka, ka sai takalmi, ka sai mata jaka, ka sai kaza, ka sai kaza ba. Jira kake sai ka kai shekara 50 za ka yi. Don me ba ku burge matan nan ba wai? Eh, ka zo da 'yan kuɗin ka ɗiba ka bata mana, ka ƙure ta. Ta ce ka za ka ce ungo. Sannan ka kiyaye kakka ci to ana ba ta kuɗi ta je ta siya. In ko ka ba ta ka siyo, ba ka ganin za ka sa mata kati a waya, kai flashin za ta yi maka? A mace ce fa mai sa karance mai ci ta manci tun baka biya rancen ba. To sai ka lura da wannan ɗabi'an nata. Ka ba ta 50,000 jiya, eh, kar ka manta ka siyo mata tsiren 200 ka kawo mata. Ba za ta iya sai maka balangun naira 500 da wannan 50,000 ɗin ba. Kar ma ka sa ran da abin da yake hannunta. Mun gano wannan da kyau ko? Ina magana da wata take cewa wai wani saurayi ya zo wurinta yana tambayanta wai aikin da take yi wai nawa ne albashinta. Ya ce, me ya haɗa ki da albashi na? Take tambayin shi, kai me ya haɗa ka da albashi na? Wai shi so yake aure wanda za ta riƙa taimaka mashi. Kun gano wannan da kyau ko?
So yake yi auri wanda za ta riƙa taimaka mashi. To saboda menene za ka auri wanda za ta taimaka maka? Kan mene? Kai za ka ce ka ciyar da ita da abin da ka samu dama. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin. Sannan yana daga cikin haƙƙin zamantakewa ka samu ƙana'a da matanka da rashin leƙe-leƙen wasu matan. Yana ga ci abin da ne muku ishara, kun ga kallace-kallacen fina-finan nan, ku ji tsoron Allah, kuna taɓa haƙƙin matanku. Sau da za ka je ka kalli wata tana da abin da matanka ba ta da shi har abada. To kan mene? Kun gano wannan da kyau ku? To sai ka lura da wannan. Allah maɗaukin sarki ya tsare mana imanin mu. Subhanaka allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.